Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Daga Wankan Gida, yanzu ko za mu ci gaba. Ido ya zuba wa Ikram yana kallonta, babu inda ta bar sa, kamar sa ɗaya, hasken fata ne kawai ta ɗauko na Amina. Ƙaunar ‘yarsa na ƙara shiga ransa. Agogon hannunsa ya kalla, ƙarfe 11:10 na safe. Ya kamata ya wuce kasuwa. Miƙewa ya miƙa mata ‘yar sannan ya ce, "Kina da buƙatar wani abu ne?" Girgiza mai kai tai kawai ya juya ya ce, "Sai na ƙara dawowa," sannan ya fice. Hawaye ne ya fara gangarowa Amina a fuska, ta bi shi da kallo wanda bata san dalilinsa ba. Ya fita ba daɗewa likita ya shigo duba Ikram. Ya tattaɓa jikinta ya ji babu zazzaɓin, sannan ya ƙara kallon ‘yar ya duba Amina ya ce, "Za a ƙarashe mata sauran ruwan ledar da za a saka mata da kuma sauran alluran. Insha Allahu zuwa gobe idan ta ƙara samun sauƙi za mu sallame ku." To kawai Amina ta ce, ya ce zan tura nurse ta zo ta ɗaura mata raguwar ruwa. Nan ma to kawai ta ce bata ƙara magana ba ya fice daga ɗakin. Ahmad na zaune a shago Aliyu ya sallama. Da fara'ar Ahmad suka gaisa sama-sama, Aliyu ya amsa sannan ya ce, "Ahmad, ka kyauta yadda kai jiya a wajen yarinyar nan. Sannan mun bar wajenta kawai kana faɗa min wai bata yi maka ba. Baka jira me zan ce ba ka ja mota ka bar ni a tsaye. Ka kyauta duk abin da ka yi." Murmushi Ahmad ya ce, "Ya haƙuri, ban kyauta ba na sani, amma wallahi ni kawai yarinya ce bata yi min ba. Amma zan yi tunani." Au har sai ma ka yi tunani? Ai ba daga ganinta za ka ji ta kwanta maka a rai ba yallaɓai. Dole ne in ji ta kwanta min a rai kafin in yi wani abun ko? Afwan aboki, ni ban faɗa haka da wata manufa ba, na ga kaman ka yi fushi. Bai ce masa komai ba, suka sa dariya ga baki ɗaya sannan ya wuce. Har rana Amina tana zaune babu wanda ya zo daga 'yan uwanta duba ta ko ya suka kwana. Ga yunwa tana ji, sai abincin asibiti ta je ta siyo da kuɗin da Ahmad ya bata. Daga nan ne ta siyo kati ta sa a wayarta don ta kira Anti Saudat ta ji ko lafiya bata zo ta duba su ba. Wayarta ta ɗauka ta nanna kira Anti Saudat, bugu ɗaya ta ɗauka, da fara'arta suka gaisa ta yi mata ya mai jiki sannan ta ce, "Anti Saudat, lafiya baki zo duba mu ba? Na ga babu wanda ya zo fa." Ta ce, "Ayya Amina, wallahi hana ni fita yayi yau. An ce kullum sai na fita, shine na haƙura, gobe zan lallashe shi insha Allah sai yanzu in ga yanayin jikin nata. Kada ki yi fushi kin ji ko?" La ba komai anti, idan kin zo sai mu yi magana kawai. Sallama suka yi sannan ta katse wayar. Wani ranar babu wanda ya leƙo duba su banda Ahmad da ya zo tun safe. Tunani take yi kala-kala game da rayuwarta, ta san daga gani wannan ita ma tana cikin jarabobi iri-iri da take gani. Ƙarfe 6 Ahmad ya sallama ya shigo kamar yadda ya zo jiya. Tana zaune akan dadduma gefenta, take away ne da ta siyo abinci ta gama ci. Kujerar ya janyo ya zauna, ya ɗan dube ta ta gefe ya ce, "Ya mai jikin?" Da sauƙi, ga ta nan tana bacci. Ruwan da ya rage aka sa mata. Sun ce gobe za a sallame mu ma. Tana magana idonta a ƙasa, shi ko bakinta kawai yake kallo yadda take motsa labbanta. Bai san ta ma gama maganar ba saboda yadda ya shagala da kallonta. Ita kuma jin bai ce komai bai sa ta ɗago ta dube shi, karab suka haɗa idanu. Ya maza ya ɗauke kai, ya miƙe ya ce, "Shikenan, zan zo da safe kafin a sallame ku. Allah ya sauwaƙe." Ya faɗa ya fice ba tare da ya sake ce a komai ba. Kallo ta sake bin sa da shi har cikin ranta tana jin babu daɗi. Da daddare yana kwance a katifa, bacci ya gagare shi, babu abin da yake tunani sai Amina. Yana son matarsa, ya rasa ta, babu abin da ya janyo musu rabuwa sai wannan tsinannen wankan gidan. Baya jin zai ƙara rayuwar aure da wata in ba Amina ba. Babu abin da idonsa ke hasko masa sai tarar da ita da yayi tana ba wa Ikram nono. Ta matuƙar burge shi, ta ba shi sha'awa, ta yi masa kyau. Jiya a lokacin kamar ya haɗe su baki ɗaya ya rungume su ko zai ji daɗi. Kirjinsa ne ya harba masa da sauri da sauri, shi fa yana son matarsa. Anya zai iya jure rashin daguwa? Ko da zai yi aure dole ne ya dawo da Aminansa, duk da ya san yana kokwanton yin wani aure. Kwanciyarsa ya gyara, gabansa ya faɗi da ya tuna furucin mahaifiyarsa da ta ce, "Wallahi tallahi Ahmad, ka gama zama da wannan yarinyar har abada, ka ji na gaya maka." Ya zai yi da wannan rantsuwar da innarsa ta yi? Gashi tun ba a yi nisan kiwo ba, wata 2 kawai ya je yana buƙatar matarsa, ya zai yi kenan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kawai abin da Ahmad ya iya furtawa. Washe gari da safe Ahmad ya shirya ya shiga cikin gida bayan ya kintsa ya yi adansa ya ras da shi da sallamarsa ya shiga ɗakin Inna da fara'arta ta amsa masa suka gaisa sannan ya ce na zan je asibiti wajen su Ikram. Jiya Amina ta ce da safe za a sallame su, zan je ko da za a buƙaci wani abu a asibiti. Da kyau Ahmad. Ka riƙa kula da lafiyar ‘yarka ka ji ko har zuwa lokacin da za mu amshe ta. Idan uwarta za ta yi aure, kaga ai dole ne mu karɓi abin mu ko kai dai ka kula sosai. Dan Allah Ahmad ka dinga sauke nauyin da duk Allah ya ɗora maka. Gaban Ahmad ne ya yanke ya faɗi jin kalmar da Inna ta yi wai Amina za ta yi wani aure. Tabɗijan. Anya zai iya jure wannan baƙar ranar kuwa? Ranar da zai ganta a matsayin matar wani ƙato? Gaskiya ba zai iya ba. Yana cikin tunani ne Inna ta ce ka tashi, ka je mana. Rana tana yi, ka san sammako yana tattare da dukkan alkhairi. Shi dai Ahmad bai ce komai ba, da ƙyar ya iya zara jikinsa ya fita daga falon. Isar Ahmad kenan ya tarar da Amina zaune, likita ya shigo ɗakin yana ƙara duba jikin Ikram da ta ji sauƙi sosai yana yan rubuce-rubuce. Ahmad na gefe yana kallon su. Miƙa mata takardar sallama likitan ya yi tare da kafe ta da wani irin mayan kallo yana murmushi. Ta kanta Aminar sai da ya bata kunya. Dan sassauto da murya ya ce, kina da aure ne? Dam gabanta ya yanke ya faɗi. Daga kai ta yi za ta ba shi amsa suka haɗa ido da Ahmad ya kafe ta da ido shi ma. Gabanta ne ya faɗi. Ta girgiza kai alamar a'a. Good, likitan ya ce. Sannan ya ce ta ba shi namba ta zai rinka kira yana jin lafiyar Ikram. Jiki a sanyaye ta ba shi namba ya ce sai kin ji ni ko? Za ki ji daga gare ni insha Allah. Sannan ya fice. Duk abin da ya faru a kan idon Ahmad ne wanda kirjinsa ke bugu da sauri da sauri, idanuwansa sun yi jajir, kishi mai tsanani ya taso masa, ransa ya matuƙar ɓaci. Ta kowaye inda take a zaune kamar an dasa ta. Ya ɗauki Ikram ya kwashe kayan da suka zo da shi cikin dasasshiyar murya ya ce mata muje. Ba musu tafi bayansa. Suna isa inda ya fakin ya buɗe mata gaban motar ya miƙa mata Ikram ya ja su da gudu kamar zai tashi sama, tuƙi yake ya hankalinsa baya jikinsa, lallai ya yarda so masifa ce. Ya fara tarkon ƙaunarta fiye da ita, gashi ba aure yanzu tsakaninsu, ya zai yi kenan? Da wannan tunanin suka iso ƙofar gida, yana gama fakin ta buɗe ta fita, ta tsaya ya fito musu da kayansu ya ce sai na zo ƙara duba jikin nata. Ta ce to shi kenan. Kawai ta shige gida ya bi ta da kallo. Ahmad na isowa kasuwa ko shago bai buɗe ba ya wuce shagon Aliyu da sallamarsa suka gaisa sannan ya ja kujera ya zauna. Wuci kawai yake yi. Aliyu ya kafe shi da ido yana yar dariya ya ce mutumina wa ya bakanta maka ne na ganka kamar an hurgo ka? Cikin zolaya yayi magana. Ahmad ya ce menene ma ba yi ba. Nan ya kwashe duk abin da ya faru a asibiti ya bawa Aliyu labari. Dariya sosai Aliyu yake yi ya ce mutumina lallai ka ɗauki al'amarin nan da zafi. Amma ko da yake bai kamata ba ni ma na fassara abin haka ba, tunda na san soyayya Amina ce ke wahalar da kai. Ya kamata tun ba a ce ko ina ba a samu abin da za a yi a daidaita wannan al'amarin. Don wallahi na lura kana matuƙar santa ko don saboda Ikram. Amma kuma sai gashi likita bokan Turai yana ƙoƙarin yi maka ƙafa ta hanyar karɓar namba Amina, ya faɗa cikin fashewa da dariya. Haushi ne ya kama Ahmad, wato ya faɗa wa Aliyu damuwarsa shine zai sasa shi a gaba yana masa dariya. Miƙewa ya zira takalman sai ce idan ka gama dariyar ma yi magana anjima. Bai jira mai Aliyu zai ce ba ya fice ya bashi, don shi gaba ɗaya mahaushi Aliyun ke bashi. Ƙarfe 4 na yamma Ahmad na zaune a shago, babu tunanin da yake yi sai na Amina. Hoton fuskar likitan kawai yake hangowa lokacin da yake yi wa Amina murmushi yana magana ƙasa-ƙasa. Nan da nan wutar kishi ya ƙara turnike shi, lallai dole ne ya san abin yi, dole ya san hanyar da zai bi ya dawo da matarsa kuma ya shawo kan Inna don su daidaita ya dawo da farin cikin rayuwarsa kuma uwar 'yarsa guda ɗaya tilo. Amina na zaune a ɗaki da misalin ƙarfe 5 na yamma kira ya shigo wayarta. Baƙuwar namba ce ta ɗauka ta kara a kunnenta bata ce komai ba. Sallama yayi nan da nan ko ta gane muryarsa ta amsa suka gaisa yi mata ya mai jiki ta ce da sauƙi sannan ya ce kun mance da maganin sallamar ku ba ku amsa ba, in ba za ki damu ba ki yi min kwatancen gidanku idan na tashi ƙarfe 6 sai yanzu in kawo muku. Ba musu ta yi masa kwatance tunda ya ce magani suka mance. Sallama ya mata ya ajiye wayar gabanta na faɗuwa. Ƙarfe 6 na yamma tana ta hidimar ɗora abinci ta samu Hajiya ta riƙe mata Ikram. Suna zaune a saman tabarma yaro ya sallama ta amsa ya ce wai an ce maman Ikram ta zo in ji wani a waje a mota.
Hajiya ta zabura ta ce, "Uban waye ya ce wani izo baki sanar da ni ba? Allah dai ya sa ba Amadu ba ne ba. Don wallahi in shi ne cikin iyawa Ubangiji zan yaga masa rigar mutunci tun da shi ma bai san mutunci ba." Ta faɗa cikin tsananin ɓacin rai. Ita dai Amina bata ce komai ba, bata kuma kawo komai a ranta ba. Tunda ta san ta gama idda, saboda haka dole ne ta fita waje ta saurari wani. Fitowa ta yi sanye da hijabi suka gaisa ta ce, "Bari in kawo maka ruwa." Ya ce to. Ahmad na rufe shago Amina ta faɗo masa rai. Dole ne ya je gida ya fake da ya zo ganin Ikram ne da jiki. Daga nan ya ganta ko ya ji sanyi a zuciyarsa. Da wannan tunanin ya baro kasuwa ya nufi gidan Amina. Amina ta kawo masa ruwa ya amsa, sannan ya ce, "Mu je in buɗe mota mu baki saƙon." Ba musu suka jero kamar wata mata da miji. Daidai nan Ahmad ya karyo kan motarsa cikin layin gabansa ne yanke ya faɗi ganin Amina ta jero da wani yana rungume da Ikram kamar wata 'yarsa. Bakin ya daga baya ya kwara musu idanu, likita ya buɗe motar ya ciro ƙatuwar leda cike da shopping ɗin baby har da su pampers ya miƙa mata. Ta tsaya a kallonsa ya ce, "Don Allah kada ki mai da hannun kyauta baya. Sheɗan ne ke yin haka." Jiki a sanye ta amsa, ya ciro kuɗi ya bata, ya ce ta bawa Hajiya ta siyo goro. Ta amsa ta yi godiya, ya shiga ta ɗaga masa hannu ya ja motar ya wuce. Duk abin da suka yi idan Ahmad na kansu, ƙirjinsa ne ya buga, zuciyarsa kamar za ta fito daga ƙirjinsa saboda fushi. Tana waigawa suka yi ido huɗu da Ahmad, gabanta ne ya faɗi, ta nufo hanyar motarsa, da ganin haka ya buɗe ta da ƙura ya ja motar. Jiki a sanye ta shiga gida niki-niki da leda. Hajiya na ganin haka ta fara washe baki tana kallon Amina. Kuɗin da ya bata ta bawa Hajiya, ta miƙa mata ta ce, "Ya ce ki siya goro." Jiki na rawa Hajiya ta amsa ta ce, "Kaga inda ake harka arziki ba ta tsiya ba, Allah ya raba mu da auren matsiyacin yaro marar kunya wanda bai yi gadon mutunci ba irin Amadu. Yanzu ke Amina baki fi jin ƙwarin gwiwa ba da Allah ya haɗa ki da wannan mutumin arziki, me za a yi da auren tsiya in ba dole ba?" Ita dai Amina jiki a sanye ta shiga ɗaki tana tunanin Ahmad ɗinta. Ahmad da ƙyar yake tuƙin motar saboda jiri da yake ɗibarsa. Yau Amina ya gani da wani tsaye tana ɗaga masa hannu, dole ya ɗauki babban mataki da wuri tun kafin dama ta kuɓuce masa. Gabansa ne ya faɗi lokacin da ya tuna babu wanda zai fuskanta da zancen Amina ya saurare shi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina ba ƙaramin tashin hankali ta tsinci kanta ciki ba. Saboda ganin da Ahmad ya yi musu, ta san dole ransa zai ɓaci ya ganta da wani duk da ba aure ne a tsakaninsu ba. Zuciyarta ta ci gaba da azalzalarta akan ta kira shi a waya. Wayar ta ɗauka ta danna masa kira, ta yi ta ringin har ta katse ba ɗaga ba. Ta san ya ji haushi ne kawai, kuma babu wanda ya jawo hakan sai wannan likitan da ya zo masu gida ba ta gayyace shi ba. Wani irin haushi ne ya kama ta, ta yi tsaki tare da gyara kwanciyarta cike da tunanin Ahmad ɗinta. Washe gari da safe da matsanancin ciwon kai ya tashi sakamakon rashin baccin dare da bai yi ba jiya. Da ya rufe idanunsa Amina yake gani da wannan likitan. Jiki babu ƙwari ya lallaɓa ya shiga cikin gidansu. A ɗaki ya tarar da innarsa tana karyawa, ya sallama ya shiga suka gaisa, idanunsa ta kalla ganin yadda suka yi jajir da su ta ce, "Amadu, lafiya kuwa na ganka haka? Anya kuwa ka samu isasshen bacci?" Da ƙyar ya ɗago idanunsa yana kallon ta ya ce, "Na babu lafiya wallahi." "Me ya faru Amadu?" "Inna ki gafarce ni, a gaskiya ina cikin matsala marar misaltuwa. Inna ina cikin damuwar rashin Amina." Bai ƙarasa ba inna ta zabura ta miƙe tsaye cike da faɗa tana kallonsa cike da mamaki ta ce, "Ahmad, yaushe ka zama mara ji ban sani ba? Me na faɗa maka akan Amina? Shin ka manta duk rashin mutunci da tozarcin da iyayenta suka yi maka ne ko kuwa? Ka manta tijarar da suka yi wa 'yan uwanka saboda baka da zuciya? Za ka koma mata? To wallahi tallahi baka isa ba, ka yi kaɗan, yanzu ne za ka haɗu da fushina kuwa asalin na gaske. Wato saboda na baka damar zuwa wajenta shine yasa saboda baka da kunya kake iya faɗa min cewa wai ka kasa haƙuri da ita ko saboda ita ce autan mata. To wallahi ka ji na gaya maka, muddin ka matsa wallahi ba da yawuna ba. Ka ji na gaya maka." Ahmad ta kira sunansa da wata irin murya da bata taɓa sanin tana da ita ba ta ce, "Magana ta ƙarshe, na haramta maka zuwa gidansa Amina daga yau, komai za ka yi musu, zan tura ƙannenka su je su yi magana da ita. Saboda ba na son duk wata alaƙa da za ta ƙara haɗa ka da su. Idan kai ma ba za ka iya juriya ba ko ƙannenka ba za su iya juriya ba, ka tura musu Aliyu, duk wata buƙata da suke nema shi Aliyun ya je ya kai musu.
Idan kuma ka saba umarni na, tabbas zaka ga fushi na wanda ya fi wannan. A zafafe ina take kallon sa cikin ƙunar zuciya, wanda hakan ya haifar wa da Ahmad wata irin rawar jiki wadda bai san ta ina zai kwatanta ba. Masu sauraro, bar mu kwana nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamin nan nake cewa assalamu alaikum.